Rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, a cikin wannan karatu da za mu yi a wannan dare, zan nuna muku yacce za ku gane tokens wanda suka zama CTO ta yayin amfani da Telegram bot, wanda mai tokens da suke kan Solana blockchain amma suka zama CTO, sannan da tsarin strategies da ake bi wajen mai analysis ɗin CTO, wanda in Allah ya yarda idan ka bi wannan strategies ɗin za ka samu riba mai tsoka insha Allahu. To, ya kai mai bibiya ta a wannan channels, idan kai sabon zuwa ne, ya kamata kai mana subscribing, kai mana liking, sannan kuma ka yi sharing ɗin wannan channel tawa, saboda mai 'yan uwa 'yan baiwa irina su ma su amfana da wannan ƙoƙari da nake kawo muku na wannan karatuttuka. Sannan kuma ta hanyar liking ɗinku da comment ne za mu gane abubuwan da muke kawo muku suna ƙayatar da ku. To, da farko, wai me ake nufi da CTO? CTO ana nufin community take over. Ana nufin coins wanda mai dev ya riga ya siyar da percentage ɗinsa ko ya ƙoƙarin ya rug pull ɗin shi, sai bai samu sa'a ba, sai a cikin top holders ɗin aka samu wani mutum wanda yake influencer ne ko kuma wasu mutane influencer wanda za su zo su yi ƙoƙari su ɗaga wannan tokens ɗin, saboda me za ka iya samun wasu suna cikin asara. Abin da za ka fara yi a cikin wannan, suna cikin asara, to sai su zo su ɗaga shi, wanda in suka ɗaga shi sai su ta zo ta dalilin haka su zo su mai da asarar su, su samu riba mai matuƙar amfani. To, yanzu abin da za ka fara yi shine za ka tafi Telegram. Idan ka fita tafi cikin Telegram, akwai bot ɗin da ake ce masa Phoenix bot. Idan kai shiga Phoenix bot, sai kai searching ɗin X. Idan kai searching ɗin, okay, idan kai searching ɗin at, sai ka taho ƙasa, akwai inda aka sa yacce mutum zai nemo coins da suka zama CTO. Ga shi nan, CTOS shine coins da suke CTO awa 24 da ta wuce. To, sai ka taɓa haka. Idan ka taɓa, yanzu zai maka generating coins da suke CTO. To, na farko ga coins nan. Na farko akwai Binance, ka gani yana 2 point something million, gashi na farko. Sai Binance 2 na biyu yana dala 80,000, sai nuna alamar ido, yana nufin a zuba mai ido kenan. Ka gane wannan coins ɗin za ka iya duba shi ka sa mai ido. Sai wannan shi ma gashi yana dubu awa shi huɗu 29,000. Sai wannan wanda ya alamar skeleton yana nufin an yi rug pull ɗin shi. Sai kuma wannan wanda ya alamar wuta yana nufin ya fara tashi. Ka gane? To, a nan sai ka tsaya ka duba wanne ne yake da ɗan market cap mai kyau wanda za ka iya duba shi ka ce za ka shiga. To, yanzu bara mu ɗauki wannan mai alamar wutar wanda mai kamar ya fara tashi, amma mai gaskiya wannan kusan ya kusa shekara guda. To, shi ba za mu ɗauke shi ba, muna neman wanda yake ba wani lokuta ya ɗauka ba. Yanzu ga wannan 47 47K market cap ɗin shi, age awa 24. Wannan huɗun na ƙarshe wanda daga shi na biyun ƙarshe. To, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa wannan coins ɗin haka, za ka iya ko dai ka yi amfani da wannan bot ɗin ka yi analysis, ko kuma me ka je ka yi analysis da Sol Scanner ko kuma wani bot ɗin. To, abin da za ka fara dubawa a nan gurin shine, abin da za ka fara dubawa a nan gurin shine, kafin ka je ka yi masa normal analysis, ya kamata ka fara dubawa ka ga top holders ɗin a me suke, cikin profit suke ko cikin loss. Sannan kuma me su waye top holders ɗin wannan coins ɗin? Top holders ɗin a dev ne ko top holders ɗin wannan ne, ka ji su da suna, top holders ɗin wannan ne, whales ne, ko kuma fish wallet ce ko fresh wallet ce. To, abin da aka fara, sai ka kwafa. Akwai scanners da ake ce mata Cyrax, ga ta nan. Idan ka taɓa Cyrax scanner, za ka yi pasting ɗin shi, za ta nemo maka dukkan abin da yake cikin wannan. To, mu da ba analysis muka zo yi ba, mun zo ne mu duba top holders ɗin suna cikin asara ne ko menene. Ga ta nan, sai mu taɓa ta. Idan muka taɓa ta, yanzu duk abin da duk wannan jan da ake nuna maka yana nuna wallet ɗin tana cikin asara. Ka gani, wannan jan gashi tana akwai minus 0 point minus 3 point something sol a wannan tokens ɗin aka yi masa. Wannan minus 6 point something sol, minus 4 point something sol. Wannan ma haka, minus 4 point something sol, gashi nan. Wannan ma minus 3 point something sol haka, wannan minus 5.5 sol. To, yanzu abin da aka yi, kaga wannan suna cikin asara kuma me ya zama CTO ko? To, sai kai wani abu, Sai ka je sai ka kwafa address, sai ka duba top holders ɗin, su waye top holders ɗin wannan coins ɗin. Abin da aka yi, za ka zo ka yi searching ɗin, akwai bot da aka iya duba top holders ɗin a ciki. Gashi nan, za ka yi amfani da ka ji shi da suna da shi ma funnels ɗin za ka iya amfani da shi. Sai ka duba TT TT ko ok TH kai, top holders kenan, sai ka danna. Yauwa, ka gani, gashi nan. Kaga wannan su ne top holders ɗin wannan coins ɗin. Wannan wallet ɗin ta farko liquidity wallet ce, tana ɗauke da mai 29%. Wannan wallet ta biyu ita whales ne, yana da serial, wani coins ne serial. Ok, ba whales ba ne ba, fish ne, ka gane, fish ne. Wallet ɗin gaba ɗaya bai fi dala 5,000 ce a ciki ba. Ka ga me gaba ɗaya wannan idan ka duba, ka ga wannan shi kuma wannan wallet ɗin gata tana ɗauke da 0.22%, tana ɗauke da serial 1.6%, sannan tana ɗauke da Sora S-Love dala 800, sannan tana ɗauke da Sam AI na wannan, sannan tana da Sol na dala 17,000. Sai kuma wannan wallet ɗin mai wannan abun, ita kuma mai wannan fresh wallet ce. Sai Unite Back Ghost, wannan akwai wallet ɗin tana ɗauke da Takabu dala 173,000, tana ɗauke da Launch Coin dala 78,000, tana ɗauke da As coins ne shi ma dala 8,000 da wani abu, sannan tana ɗauke da Sol. Kaga wannan wallet ce, gashi nan ma sai aka sa maka alama ido ido akan wallet ɗin, alamun ka sa ido a wallet ɗin. Wallet ce wannan mai muhimmanci. Sai wannan, kun gani, tana ɗauke da Sol ne na dala 6,000. Sai wannan tana ɗauke da wani Meta na dala 70,000 da wani abu, whales ne, yana ɗauke da Sol, gashi nan. To haka duk za ka yi ta duba. To yanzu a misali sai ka zo sai ka tadda wannan wallet ɗin whales ne, wannan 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 whales ne. Gaba ɗaya wanda mai yake a ce top traders ɗin gaba ɗaya, gaba ɗayansu whales ne suke riƙe da wannan coins ɗin. Amma me, whales ɗin suna cikin asara, tunda a can kaga abin da muka duba, mun gano suna cikin asara ko muna cikin gano asara, mun gano suna cikin asara ko. To sai ka gano suna cikin asara, to kai me ya kamata ka yi ana? Kuma me gashi wani zaka iya samu an mai minus 50 ma, minus wannan. To kaga dole saboda ƙarshe ko wani ya sai na dala 12,000 amma an zo bai fi dala 3,000 yake buga ma, zai iya kashe dala 2,000 don a zo a yi selling ɗin tokens ɗin nan don ya mai da kuɗinsa ko. To abin da za ka yi shine, bacin ka ga wannan, eh, ka yadda da wannan abubuwan da ka gani duka whales ne, sai ka kwafi contract address ɗin, sai ka zo Sol Scanner. Idan ka zo Sol Scanner, abin da aka yi a nan shine sai ka yi pasting ɗin shi. Ita kuma Sol Scanner gaba ɗaya za ta yi maka generating ɗin dukkan wani bayanai da yake. Ka ga me, na farko abin da za ka duba, mint, aka ce ba za a taɓa iya minting ɗin shi ba. Sai freeze, ba za a taɓa yin iya freezing ɗin shi ba. Sai age, gashi nan 23 hours ko. Sai MC, market cap ɗin shi dala 47,000. Sai wannan, sai all time high ɗin shi dala 151,000. Kaga yi wajen minus nawa kenan? Wajen minus yayi minus da yawa. Sai liquidity 24 27 shine 61 sol. Sai volume ɗin shi 1 hour dala 5,500. Sai fake volume, babu volume na fake a kansa kwata-kwata. Sai wannan abun shi ma da yake da muhimmanci ka kalle shi, DexPaid, an biya kuɗin Dex Screener? Eh, an biya. Sai ads fa, talla ko kuma booster, ba su sa shi a talla ba, saboda sa tokens a talla yana da matuƙar hatsari, yakan iya jawowa a rug pull ɗin tokens ɗin. Idan suka biya kuɗi, suka kashe kuɗi, suka sa booster, suka biya ads sosai, to hakan zai iya sawa su zo su yi rug pull ɗin wannan coins ɗin. Sai kuma sau nawa aka yi scanning ɗin shi? An yi scanning ɗin shi across TG group sau 369. Sannan holders, yana da holders nawa? Mutum 341. Sai top holders 25%. Sai ka ce top holders ɗin 25% ya yi yawa, kamata ya a ce 15% ne ko 16%, amma me, tunda 25% ne, babu wata wallet wacce take riƙe da percentage masu yawa. Sai ka ce to ya yi. Sai ka ce to akwai bundles guda 22 wanda da 35% ne su suka lalata coins ɗin, amma yanzu gaba ɗaya 0.6% suke riƙe da shi. Sai snipers.
Snipers su ma suna 15% ne, amma yanzu zero, sun riga da sun siyar. Sai first 20 fresh wallet 13%, amma me, akwai wallet kala-kala a ciki. Wannan akwai wallet ɗin fish, akwai kuma shrimp, akwai fresh wallet. Wannan ana nufin wallet guda bakwai da suka fara siyan 12% na tokens, amma me, wasu gashi nan gurin za ku ga kamar akwatuna, ga su nan akwati, akwati ruwan kofi. Wannan yana nufin bundles ne. Duk wanda ka taɓa aka iya gani fresh wallet ce. To bacin duk ka duba wannan bayanan ka ce eh, yayi maka yayi. To yanzu abin da aka sai ka tafi X Twitter handle ɗinsu. Abin da za ka je ka duba shine, na farko za ka duba yana da community, sannan kuma CTO ɗin ne. Sannan na biyu, wancan contract address da suka yi posting na coins ɗin, ka tabbatar iri ɗaya ne da wannan contract address ɗin na nan. Bara ku je mu gani. Ka gani, ka ga contract address ɗin nan, ka gan shi nan, gashi nan, ka ga 24 who CTO, who sunan shi. Ka gani, who ɗin ne, eh, who ɗin ne. Sai ka gani, ka ga wani ma awa 9 bai kuma magana. Ka ga contract address ɗin ya fara da HDBQ. Sai ka dawo ka gani, ka ga ba sa magana. To kamata yayi a ce suna magana akai akai, sannan kuma me ake comment da shi. Sannan kuma me za ka duba? Za ka duba wannan contract address ɗin, gashi nan ya fara da HDBQ, yana kama da wancan, yana kama da wancan. Eh, idan yana kama da shi sai ka ce to, sai ka dawo a misali sai ka duba HDBQBT, ka gani yana kama da shi. Sannan kuma a ce yana da community da yawa. Sannan kuma me, wanda suke cikin coins ɗin ya zamana a ce suna magana, suna magana sosai. Idan ka gano suna magana sosai, suna ta tallata tokens ɗin kamar social media influencer da menene. Bacin duk ka gama wannan duba abubuwan, to abin da kake buƙata sai ka zo sai ka duba chart. To a cikin Telegram bot akwai wanda aka iya amfani da shi ka duba chart, ko kuma ka tafi DEX Screener, aka iya ka sa chart ya maka launching ɗin chart ɗin. Yawwa, ka gani, okay. To gashi nan yanzu abin da aka yi a nan, ka ga nan ma minus 22 48K yake. Sai ka taɓa nan gurin, gashi nan inda aka sa chart, zai maka launching ɗin chart ɗin wannan coins ɗin, ka ga wai a'a, yaya ma chart ɗin wannan coins ɗin ya fara, ta yaya chart ɗin coins ɗin ya fara. Saboda mai duba chart yana da matuƙar amfani. Nan ne za ka gano coins da aka yi rug pull ɗin shi ko kuma aka yi ƙoƙarin yake da chart mara kyau. Za ka iya amfani da Telegram bot ma ka yi launching ɗin chart ɗin nashi, ka ga wai me ma chart ɗin nasa yake cewa. To gashi nan yana loading, za mu ɗan jira. To bacin ka gama duba chart, a misali ka ga, ok, ka gama duba chart, ka gani yana da chart mai kyau, yana da support, yana da resistance da shauransu. To me ya kamata ka yi? Sai ka zo ka sami entry, wanda wannan guri idan a limit order aka sa shi, to sai ka je ka yi amfani da bot ɗinka sai ka sa shi a limit order. Idan kuma ba a limit order aka sa shi ba, a normal wannan haka, ka gani, sai ka yi haka, ka gani, ka ga coins ɗin har sai da haka ya fara, ya daɗa tashi ya koma 100, ya dawo nan. Daga nan gurin sai aka yi ma coins ɗin CTO ko. Yanzu ma aka iya cewa to ka ga wannan coins ɗin yana a support zone yake, inda mai gashi nan gurin, ka gani. Yanzu wannan a cikin Telegram ne muka launching ɗin chart ɗin. Gashi da ya fara tashi haka sai ya zubo, da ya zubo ya kuma tashi, ya zo haka, ya zo haka, ya kuma zuwa haka. A nan gurin, a nan za ka zo ka ce to ai kai nan gurin shine a misali support ɗinka. Bara mu gani. Sai ka ce to nan gurin shine support ɗinka, shine support ɗinka. Ok, sai ka taɓa wannan a misali, sai ka ce to ai wai nan gurin shine support ɗinka. Sai ya zo nan gurin, ka gani, sai ka ce a nan za ka shiga wannan coins. Sai ka ce to nan gurin shine support ɗinka, saboda me, nan daga nan gurin coins ɗin nan zai iya juyawa, kuma ka ga daga nan ɗin ya juya. Za ka iya cewa to idan aka zo nan gurin, nan gurin ya dawo kamar dala 100,000, za ka ce to a nan gurin za ka fita.
Kaga kenan ka samu almost 1x ko? To, wannan shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode.